Sunna sunna, sai ka wace sunna wai suke magana? Ba dai sunnar sayyidina Rasulullahi ba. Sunnar da za a haramta mutane neman albarkar manzon Allah, to dai ba sunnar Muhammadu Rasulullahi ba, sai dai sunnar dan Abdul Wahhabi ko sunnar dan Taymiyya, amma ba sunnar sayyidina Rasulullahi ba. Sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ga ta a bakin Anasu dan Maliku mun jita, ana neman albarkan manzon Allah, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga baikin haka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gyara musu haka ba. Yanzu mu duba mu ga tare da wahalar da shi da suke a cikin wannan neman albarka, ba fa abu guda za su ce a kawo manzon Allah ya tsoma sau ɗaya su je su rarraba ba. A'a, kowa so yake abin da aka fito da shi daga cikin gidansa sai an kawo manzon Allah a shi zai tsoma masa hannun. Ko gida 100 nawa ne a Madina, haka manzon Allah zai ta wannan tsoman hannun. Amma manzon Allah bai kosa ba, shugaba sallallahu alaihi wasallama bai ga baikin haka ba. Me ya ce kenan? Ya buga su tamfi akan neman albarkarsa. Kuma wannan ɗaya ne daga fuskokin gashi na a cikin Bukhari, sanda mushrikai suka turo Urwatu dan Mas'udu wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama akan lamarin Hudaybiya, sulhun Hudaybiya. Ya tsaya ya gama karantar yanda sayyidina Rasulullahi yake a tsakankanin sahabbansa. A nan da ya koma yake kwashe labari, yake gaya musu, yake cewa wallahi in ya zo zai alola a gabansa. Ya ce kai, ya ce ya sha kallo, ya ga abin da wani bai taɓa gani ba. Ya ce ya ga yanda sahabbai suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da yanda fadawan Kisra suke girmama Kisra, fiye da yanda dakarun Heraqlu suke girmama Heraqlu. Ya ce fiye da yanda dakarun duk wani sarki na duniya suke girmama sarkinsu. Ya ce to haka sahabbai suke girmama manzon Allah. Ya ce bai taɓa zuwa aka zo masa da ruwa zai alola ba, ce face ruwan da ya rage na alolar tasa sai kokawa ta kaure a kai kamar za a yaƙi, saboda kowa yana kokawa sai ya samu wani ɗarso na ragowar ruwan alolar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bai taɓa yin wani kaki ba face in yayi kakin ya fito daga bakinsa, ya ce ba zai sauka a ko'ina ba sai a tafin wani daga cikinsu. In har suka ji yunƙurin shugaba sallallahu alaihi wasallama zai yi kaki, ya ce kewayewa suke su mimmiƙa hannuwansu, ba za su bar kakin manzon Allah ya sauka a ƙasa ko akan wani abu ba sai akan tafin hannunsu. Idan ya wune ma'aikin Allah zai tofar, ba shi da buƙatar kuttu, ya ce hannuwansu za su mimmiƙa, tofin ma'aikin Allah ba zai sauka akan wani abu sai akan tafin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ƙarasa ya ce in fa suka cafki wannan kaki na ma'aikin Allah ko wannan tofi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to fa shafe fuskokinsu suke da shi, shafe fuska suke da shi. Yayo kaki su cafke da tafukansu su shafe fuska, zai tofar da yawu, wannan tofin nasu cafke su shafe fuskarsu da shi, a gabansa kuma suke haka, bai taɓa hana su ba. Kuma ko kun san a ina wannan yake? A cikin Bukhari, yana nan cikin Bukhari. Da aka sai ne ta mamaki, sunna sunna sunna, wai wace sunna ce wannan? Yanzu in sun zo kan ire-iren waɗannan hadisan, da wani idan suke kallon waɗannan hadisan? Yanzu wannan hadisi da ya zo ɓaro-ɓaro da cewa sahabbai ba sa barin kaki ko tofi na ma'aikin Allah ya sauka ƙasa sai a bisa tafin ɗaya daga cikinsu, kuma an ya sauka a tafinsu su shafe fuskokinsu da shi. Yaya suke fassara wa mutane irin wannan ne in sun zo kai? Ana yin fassara ko a irin wannan gurin? Ana yin sharhi in an zo wannan wajen? Ana yin tahalili ko in an zo irin wannan wajen? Wannan tsifirin da wannan kinibibin da ana yi ko in an zo irin wannan? Ko ko rugawa ake yi a guje?
A wuce.
Ridididididi a wuce kar mutane su fahimci me ake ciki. Man yahdihillahu huwa al-muhtad. Ai kabarin da ya taba gangar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai wannan kabari ai ya fi ƙarfin a ce masa ko abin da ya taba kabarin na baƙin ƙarfe ko zinare ko azurfa ya fi ƙarfin a ce masa hadidu. Wannan baƙin ƙarfen da yanzu wahabiyawa Suka yaɓe ma'aikin Allah, suka tankare, suke hanawa a shafi wannan ƙarfen da aka yi shubbaki da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wajen malaman musulunci kuma har da malaman da malamansu na farko suke da'awa, malaman hambaliya, a wajen su wannan ƙarfen ya fi al'arshi. Ai kabarin manzon Allah ne. Abinda ku malamai suka yi ijma'i akai, kabarin manzon Allah gaba yake da al'arshi, gaba yake da Ka'aba. Dan Qayyimu shi ya kawo wannan, ba daga malamansu. A littafinsa Bada'i'ul Fawaid a nan ya kawo wannan. Shi kuma ya ciro da gaggagaggan shehunan hambaliya, mazhabar da suke ƙarya da ita. To a wajen malaman hambaliya, wannan kabarin da ake ce masa baƙin ƙarfe, baƙin ƙarfe, abin da malaman hambaliya suka bayar da fatawa ya fi Ka'aba kuma ya fi al'arshi. Amma akwai wani abin mamaki da suke bani, ban sani ba ko wahabiya ce iri-iri ne, ta can daban ta nan daban. Ko da ke ai har ta can ɗin ai su ne iyayensu je su hana a shafi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne masu ture mutane in za a shafi kabarin manzon Allah. To amma wani abun mamaki, rigar Ka'aba sun yadda tana da albarka, rigar Ka'aba sun yadda tana da daraja, don koyo ko gobe kana da daraja ka je ka kai wa sarakunan Saudiya ziyara, sai an yi ma hadiya daga muhimman abubuwan ban girma 10 ta arziki da za a haɗo maka da su bayan riyalai, sai an yanko wani ƙyalle da ya taɓa shafar Ka'aba, an taɓa yau Ka'aba riga da shi, sai an yanko wani yanki na rigar Ka'abar, kai ma an san maka. Me kenan wannan malamai? Wai mutumin da bai dai nemi albarkar manzon Allah ba, amma ya dai nemi albarkar Ka'aba. Amma Allah wadaran jahilci, jahili ya ji daɗinsa. To zama malamin ban da jahilci, ka ce a nemi albarkar manzon Allah ka ce shirka, amma kuma ka zo ka ɗauki cewa a nemi albarkar Ka'aba kuma ka iznace shi tauhidi. Ka'abar da wane ita? Wace ce Ka'aba? Ana zancen manzon Allah. A majalisin nan da muke zo akwai waɗanda sun fi Ka'abar. A nan ɗin nan da muke zo a cikin ku akwai wanda ya fi Ka'abar. Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini ya fi Ka'aba girma a wajen Allah. Amma sun yarda abin da mumini ma ya fi shi daraja, ya fi shi girma a wajen Allah, a nemi albarkarsa. Ai za ku ga yanzu waye taɓa zuwa zai rungumi Ka'aba aka ture shi? Waye taɓa zuwa zai rungumi Ka'aba zai shafi Ka'aba aka ce masa shirka ko bid'a? Har ma taimaka muku ma suke, suna ma jajjera kuma suna tsatsara ku ku tafi kan layi, su ma dan wanda ma ya dan Hausa mai abin nan haka karya abin nan masa dan dafo bayan sa haka ma har taimakon mutane suke masu runguma Ka'aba, har taya su ake ana taimakon su. Shi ko wanda zai shafi kabarin manzo Allah ana angije shi, ana hankiɗe shi. Ku gano min wannan lamari bayan Allah. To kafin lokacin namu ya karasa, daga ƴan uwa da nake shigarwa cikin addu'a nake roƙon mu shigar dai, akwai ƴan wannan makaranta su Malam Abu kwanakin baya, cewa Malam Aminu Fasihi muƙaddamin Ringim, Allah masa rasuwa a kwanakin baya shi ma. Kuma daga raguwar iyayenmu da suka rage akwai mai ɗakin shi Shawash Uba, Hajiya Ai, ita ma Allah ya mata wafati duk a wannan shekarar Allah ya kira su. Da kuma har wayo dai daga lazuban makarantar Malam Darik, mahaifinsu shi ma kwanakin ba Allah ya musu rasuwa. To Allah ji kansu dai, Allah gafarta musu, da wanda na zayyana da wanda ban ambata ba duka Allah yana sane da su. Allah ka ji kansu, ka gafarta musu, ka gafarta mana baki ɗaya, ka sanya aljanna makoma gare su, makoma gare mu baki ɗaya, alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi dhilli su'ali
ya dabibi wa hakimi
ajirni min an-niran ya khayra rahimi وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شطا.
Alhamdulillah, an saurari shirin fassarar littafin Ashafa tare da Sheikh Sidi Musa Alƙasiyuni, Maulana Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shirin da cibiyar Ganduje Foundation ƙarƙashin jagorancin mai girma.